Cikin jawaban jajiberin sallar siyasar jihar Kano, kamar yadda ya faɗa, ta kuma faɗa. Excellency, kai tsaye akwai wata fargaba da ake da sabon gwamna ko kuma sabon gwamnati. Tarko da kake magana a baya, tarakuna iri iri. Akwai tarko na ɗiban ma'aikata da aka yi tsakanin nan, an ɗibi gwamnati an ɗauke su aiki. Kuma ga alƙawari da kuka yi na ba da ingantaccen ilimi. Akwai sha'anin tattalin arziki da shi ma kace jihar Kano ta koma baya. Akwai shawara matsayinka ne ba shawara kan sha'anin ilimi ta yadda zai rediyo through the CC ya iya ɗaukar wannan nauyi da aka lafta masa.
To jama'a, assalamu alaikum. Na farko ina so in daɗa godiya ga Allah da kuma duka al'umma saboda gudunmawa da suke bayarwa. Kuma dalilin wannan gudunmawa ne ya sa gobe in Allah ya yarda za a je a rantsar da sabon Gwamna Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida. Kuma ana gayyata al'umma, musamman 'yan Kwankwasiyya da sauran 'yan kishin ƙasa wanda suke wannan jiha da ma wanda suka zo daga gurare daban-daban a Najeriya da ma ƙasashen waje. Kuma tsarinmu dai an san shi na doka da oda da biyayya a wannan jiha. Kuma na tabbata magoya bayanmu a duk inda suke za su ba da gudunmawa domin samun nasara a ta taro. Maganar harkar ilimi harka ce babba a Kwankwasiyya, wacce take tafiya kafaɗa da kafaɗa da harkar tsaro, wanda za a ɗauki mataki a zauna lafiya a jihar Kano. Duk wannan yara da suke zuwa suna yankan mutane, suke yin abubuwa, suna kashe mutane, na tabbata a wannan gwamnatin ba za su samu gurin alawus wanda za su ci gaba da wannan abubuwa ba, saboda babu sake ko ba za a sassauta ba. Harkar ilimi kamar inda aka tsara, na tabbata niyyarsu ne, domin sun gaya mana a dunƙule cewa za su ci gaba da inda muka tsaya shekara ta 2015. Harkoki daban-daban na inganta harkar ilimi a gida da ƙasashen duniya, kuma da ƙarfafawa al'umma iyaye na tallafi na yaransu su je su yi karatu. Wanda za su ɓullo da abubuwan da za su warware su suka san yadda za su yi cikin yardar Allah. Amma dai burinmu shine a wannan tafiya kada wani yaro a jihar nan ya kasance bai samu shiga makaranta ba, ko ya shiga ya bari saboda iyayensa ba su da kuɗi. Wannan tafiya tafiya ce wacce take ta tausayawa al'umma, musamman marasa hali, mutane wanda suke suna da buƙata. Muna sane da cewar a jihar nan da ma ƙasar nan mafiya yawan mutane ba su da hali, abinci ma da ƙyar ake ci. Yau ɗin nan gashi a wannan lokaci na daren nan 10 ta wuce, Allah kaɗai ya san iyakar mutanen da ba su ci abinci ba. Ba ma na yamman nan ba, da ranan ma, kuma ba su da tabbas na yadda za su same shi a halin a gobe. Duk wannan mutane za a ci gaba da yin abubuwa na a samu aikin yi, jama'a su samu nutsuwa. Amma mafi mahimmanci ma shine wannan karatun da kai magana wanda suke na yara. A jihar Kano an girgiza, an motsa mutane, zai wahala ka san wani mutum wanda yake ba ya son ‘ya'yansa su yi karatu a saninmu a wannan lokaci. Saboda mun gani a mun tura can ranar local government a gona ta ɗan shekaru da suka wuce, ‘ya'yan Fulani wasu ma ba sa jin Hausa, muka yi musu makaranta. Rana ɗaya muna da yaro sama da 400 a rigage ƙauyuka waɗanda suke cikin gonar da gewayen gonar sun zo da ƙafa suke tahowa su zo su yi karatu. To alhamdulillahi, tunda wannan al'umma sun karɓi wannan tsari, ragowa ta rage dama ta hukuma da iyaye da sauransu. Kuma muna farin ciki da ganin yanda jami'o'i muka ci gaba da samun su a wannan jiha tamu. Lokacin da muke ta ƙoƙarin Skyline ta shigo, na je kusan duk jami'o'in da zan iya tararwa a Dubai, wannan Emirate ɗin gabaki ɗayansu, da Turai, da sauran gurare na Asia, India ne, Malaysia ne, Indonesia ne, ba inda mu je ba neman makarantu. Allah ya sa muka shigo da Skyline, makaranta mai daraja daga Dubai. Ita ce ta fari, amma 'yan shekarun nan yanzu na da labarin kusan muna da jami'a 10 a Kano. Kuma za su ci gaba da zuwa. Wanda suke da hali shi kenan su ci gaba da sa yaransu a makarantu, wanda suke da kuɗi da sauransu. Amma dai babban magana shine za mu zura ido ƙwarai da gaske Akan harkar ilimi a jihar Kano, musamman na 'ya'yan talakawa, kuma a sami ilimi mai daraja. Wannan mutane da kuka yi magana na an ɗauke su, to gwamnati na tabbata za ta duba ta gani wannan ɗaukar mutane da aka yi an yi shi bisa ga ƙa'ida, mutanen nan za su iya aiki, don ba dalili da za ka ɗauko mutumin da ba zai iya rubuta sunansa ba kuma ka ce ka ɗauke shi a malamin makaranta. Duk wannan abubuwa na tabbata gwamnati za ta samu lokaci ta duba, a zaɓi zarata yanda yake ƙauyukanmu da garuruwanmu da cikin birnin nan za a zaɓi mutane wanda suke in sun je sakandare ko jami'o'i da manyan makarantu za su yi rawar gani, wanda da yawa in Allah da za a tura su ƙasashen duniya da sauransu. Domin mu yanzu mun gani harkar ilimin nan, duk abin da muka faro shi, tunda kusan mu muka faro irin wannan manya-manyan scholarship a ƙasar nan gabaki ɗaya. To mun ga ranarsa, mun ga muhimmancinsa. Yara ga su nan wanda muka tura su suna ƙanana, yara yanzu sun girma sun zama mutane, suna ƙasashen duniya ana bugawa da su, kullum labari mai daɗi. Yanzu ko jiya sai da aka kawo mini waɗansu matasa wa'anda suke sun yi fice, an ba su lambobi na girma, wanda suke duk suna cikin wannan tafiya tamu, ko ba a Najeriya ba, a ƙasashen duniya. Haka kuma waɗanda suke nan ɗin suna ta yin abubuwa wanda yake na sha'awa. Saboda haka muna ganin Allah ya yarda harkar ilimi, harkar ƙwaya ɗin nan da sauran abubuwa da suka shafi matasa maza da mata, da taimakawa su kansu mata ɗin wajen jari, wajen tabbatar da irin haihuwa ɗin nan cikin sauƙi a asibitoci. A tabbata wannan gwamnati za ta yi murna ta yi, domin wannan tsari kowa ya gani shine mafita a jihar Kano.
Zan so in ji irin darussan da aka koya a lokacin da ka yi takara ta shugaban ƙasa, la'akari da tattaki da ka yi zuwa ƙananan hukumomi a faɗin ƙasar nan.
To, ai shi dama Bahaushe ya ce tafiya mabuɗin ilimi. Abubuwan da na gani abubuwa ne na farin ciki da jin daɗi ta wani ɓangare, ta wani ɓangare kuma abin takaici, domin takaicin mun ga mutane cikin talauci. Gidaje ga shi nan waɗansu guraren bukkoki, wasu guraren ginin ƙasa, wani guraren jiki ɗaki ya tsage an tokare ta baya, wani mutane ga shi nan mutane suna cikin wahala. Kuma ba ma fa wai a arewan nan ne kaɗai ba hedikwatar talaucin, har a kudu. Cikin gari za ka je ka gani manya-manyan gine-gine da wane ne kwaskwarima da, amma in ka shiga cikin garuruwa za ka ga mutane cikin rashin jin daɗi. Kuma duka an yi kuskure. Mun ga gurare gonaki, duk yawanci inda muka bi ba za ka ga gona gyararriya ta zamani an yi layi-layi da wasu bishiyoyi ko an shuka wata shinkafa ko alkama kilomitoci bakin iya ganinka da sauransu ba, a'a. Duk tsarin noman mu irin tun na Sardauna ne, tun na Tafawa Ɓalewa, tun na Zik, tun na Awolowo. Kwakwa da ta nan tun tana ƙarama ana ɗiba tana tsawo tana tsawo, in ka ɗaga kanka sai hularka ta kusan faɗuwa. Za ka gano ƙarshenta. A cire ta ma a dasa wata kusa da ita. A samu ga na zamani nan sun zo da kwakwar da koko da wane ne duka ga su nan na zamani. Mutanenmu ba a ɗora su a layi suna yin wa'annan abubuwa. In ka zo nan arewa duk labarin iri ɗaya ne, wanda yake duka abin takaicin shine ba a saita mutane ba. Tun ana yin noman nan ana samun wato nutsuwa a ciki, har aka zo maganar kwangila, maganar mai, maganar waye ta zo ba biyan buƙata, kuma an saki gurin da ake na da. Duk wannan abubuwa ne waɗanda na gani da idona, kuma na gani babu wata ƙaramar hukuma a Najeriya da kudu da arewa wacce take za ka je baka ga makarantu azuzuwa wanda suka ruguje ko wanda ga ta nan tana tsaye ba rufi da sauransu, babu wata jiha. Kusan ma dai duk makarantar da ka gani sai ka ga aƙalla bulo ɗaya ba shi da kyau. Wannan kuskure ne, wato sakaci ne na shugabanni. Nawa za ka rufe makaranta? Wata ma ba wai abin nan ba, kamar yanzu nan a jihar Kano duk inda muka zaga, ko da sababbin nan da muka yi na institutes ɗin nan, za ka je ka ga makaranta daga inda aka tsayar da rufin kwano ba a ma gama rufin ajin ba, wannan gwamnati suka shigo har yanzu ana aka tsaya. Yanzu ka je Kura ɗin nan, makarantar nan da muka yi ta yin kwamfuta, a nan muka fara yin ta da Murtala Muhammad Library.
Temporary site ɗinsu kenan. A nan muka fitar da yara wa'anda muka fara kaiwa, muka kai na farko, muka kai na biyu, muka kai su Uganda, kusan yaro 400 suka gama, suka yi digiri, suka dawo, suna nan ko'ina a ƙasar nan da duniya suna yin aikace-aikace. Amma abin takaici, mun je mun gine musu a Kura, shine permanent site. An gine, an yi komai, kayan an kwashe, kwanuka gashi nan suna ta tashi. Haka a Ƙarfi idan ka je labarin kenan. Haka in ka je nan jikin Bagauda a law school, za ka ga tun daga gurin da ake yin Audu Baƙo ake yin aikin no irin yanda ake nuna kayan gona, amfanin gona, bikin nuna amfanin gona, har zuwa wajen da ake kiwon kifi, kiwon shanu, kiwon da irin horticulture ɗin na dabbobi, har tiga kaje gurin da yake duk komai ya lalace, inda aka yi film institute.
Kin nuna. Kin nuna gona.
Haka in ka je Gabasa wannan ga ta nan abu ya lalace. In ka je Tukuyin na mata suke koyan kiwon kaji, abin ya lalace. Da makarantar mu ta koyar da aikin shanu, garmar shanu, yara suna yi, ana ba su jari suna samu, duka an rufe su. Duk inda ka shiga a nan zancen kenan. Makarantun sakandare, ran nan na gani Kawu Sumaila yana nuna a cikin inda ya je, na jin ko a Garko ne, makaranta wacce take Turawa ce suka zo suka gina ta. Gwanin sha'awa. Duk an kwashe kaya. Kayan ma kwanan duk an bi ana abin nan, sai da ya je ya gaya musu ya ce a daina, Abba in ya zo Allah da zai gyara ta. Kaya ko wa'annan dama shi na da kamfanin ɗinki tintini. Yanzu duk inda ka sani ake da ɗinki ɗin nan an kwashe. Garment industry. Kowace sai da muka kashe a injinan kawai dala Amurka 250,000 a kowane guri. Inda muke son gabaki ɗaya mu zama headquarter ɗinki a duniya. Sun sayar da ita sun kwashe. Waɗansu marasa mutuncin ma zai kwanan nan har Kwankwaso suka je suka ɗiba. Dukkan aka je duk wanda ya ɗiba, duk sai sun dawo mana da kaya, sai sun kawo jama'a kayansu.
Na ji maganar rawani, sai na tuna wancan rawanin wani sabon samfurin shiga ne da aka yi, kuma shigar nan ta tsohon sarki Sanusi ce. Kuma akwai tunani da ake cewa dama tun dangantaka tsakanin su da shi mai kyau ce. Amma yanzu yawan ganin ku tare sai aka fara zata masa wani alkhairi. Ka ji wannan raɗaɗin, Excellency?
To, ni ban san rawanin wannan shi suke yi ba, amma dai na ga ana yin rawani, na ɗauka ma ba na nan kusa ba ne. Amma dai babban magana ita ce, ni na da kyakkyawa alaƙa da duka sarakunan nan na Kano da ma na Najeriya, wasu ma daga ƙasashen duniya, musamman nan maƙotan nan namu muna da sarakuna da yawa da muke da kyakkyawar alaƙa da su, na ziyarce su, muna zumunci da sauransu. Wannan taron ma da aka yi sun turo wakilci wanda za a zo a wakilce su. Kuma ko da muka je wannan Paris mun sadu da shi, mun yi maganganu. Shi ma wannan na kai na yi magana da shi, sarkin Kano wanda yake yanzu a nan da sauran sarakuna, saboda mu siyasa muke yi, ba gaba muke ba, gaba muke ba, ba rigima muke nema ba. Akwai wasu ma da na gani a social media suna ta maganar takarda da aka kwamiti ya tura wa sarkin Kano Sunusi, wanda kowa ya san baya ƙasar nan, kowa ya san ba zai zo ba, ni ma na san ba zai zo wannan taron ba, saboda harkar zamani da social media duk ana ta hayaniya, wannan na zagi, wannan ina kaza, abubuwa dai ga su nan. Mu abin da muka sani, in Allah ya yarda gobe dukkan wanda muka gayyata, sarakuna ne, 'yan kasuwa ne, malamai ne, har da ku 'yan jarida, kowa ya zo a yi taro lafiya, burinmu a tashi lafiya. Kuma muna daɗa jawo hankalin al'umma gabaki ɗaya, kada wani yaro ko yarinya ko wani magoyin baya ya yi wani abu wanda zai ɓata mana tsari. Duk wanda muka gayyata, ai baƙonmu ne. Wannan ma ba mu gayyace shi ba ya zo, in dai ba ya zo da wani mugun hali ba, ai baƙonmu ne. Kuma ba mu ba a san mu da irin wannan faɗace-faɗace ba. Kuma abin takaici mun gani wannan gwamnati ta wuce ta ba mutane ƙwaya sun sha, ana ta kashe-kashe yara a shekara 8 ɗin nan wanda aka kashe A tsakaninsu ma kawai Allah kaɗai san iyakarsu. Ba ma magana muke irin na Tudun Wada ɗin nan da aka karkashe mutane kuma aka tafi wanda suka shigar da siyasa. In banda a ƙasar nan ina ake shigar da wato siyasa a kisan kai? Ai idan ana yin kai kwamishina, inda ana kisan kai a bari haka, kai ma sai ka sa rai watakila a ran nan ba za ka sha labari ba. Tunda akwai mai jin haushinka, akwai kuma wanda zai iya samun wata dama ya ɓatar da kai. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke na takaici. Kuma babban abin da yake damuna shine harkar rayuwa, rayuwar ɗan Najeriya, musamman mu a nan arewa, ta zama araha, ta zama banza, a kashe ka, ga wanda ya kashe ka, kowa ya san shi ya kashe ka, shi ya kashe wannan mutumin nan, baban wani ne, ƙanan wani ne, gashi nan an kashe su. Sannan na je Tudun Wada ɗin nan kaga mutane inda suke duk jikinsu ya ƙame, ya ƙone. Abin gwanin tausayi aka kawo su a cikin masallaci na gansu. Shikenan kuma an kashe, an kashe banza, an kashe kenan. Nan gwamnati ba za mu yarda da haka ba. Ai duk abubuwan da ake cewa ana hukunci, ai ana yin hukunci ne domin kai da kai kar ka sake yi. Tunda wani abin za a ɗaure ka a baka misali, wani abin ma na kai ma a yi maka abin da kai wa mutane ne. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke ya kamata mutane su sani. In mutum ya yi abu irin wannan aka ƙyale shi, to kai ma kuma kar ka cire wata rana wannan abu ya zo ya same ka. Mun ga inda aka katare, aka kashe manya-manyan sojoji, har da mai sita huɗu, full general a kan titi kamar kaza. Mun ga gurare wanda aka tare janar, musamman wajen Plateau ɗin nan, aka kashe shi aka jefa a rijiya. Mun ga kashe-kashe iri-iri na manya-manyan mutane a wannan ƙasa. Saboda haka shawararmu ga gwamnati mai shigowa shine ta yi abubuwa na misali wanda kowa zai rinka jin tsoro. In ka tafi nan da ka je Ingila, ka je America, ka je Saudi Arabia, kowa kula yake yi saboda akwai doka da oda. Ba yanda za ka yi in dai ba mahaukaci ne kai ba, ka ɗauki bindiga kai da kanka ka rinka harba mutane a ƙasan da aka ci gaba. Sannan wani shashasha ya shigo cikin gidan rediyo yana cewa ya wanke ka. Wanda bari in gyara bakina, in wanda ya haife shi ne aka yi ko wacce ta haife shi aka kashe, zai saurin ya zo ya wanke su.
Excellency, kamar yadda aka bayyana ɗazu cewar kun gana da shugaban ƙasa mai jiran gado Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da nufin watakila a yi gwamnatin haɗaka kamar yadda a bayanai suka bayyana. A matakin jihar Kano ma kuna ganin cewar za ku iya ɗabbaka gwamnatin haɗaka tsakanin gwamnatin Kwankwasiyya da kuma gwamnatin Injiniya Dr. Rabi'u Musa, wato gwamnatin Gandujiya wadda ta gabata, misali a ɗauko wasu daga cikin ahalin gwamnatin da ta gabata a shigo da su tsarin gwamnatin Kwankwasiyya, misali gwamnatin haɗaka, tunda an ce sama za su yi, ƙasa za ku iya aiwatar da irin haka?
To ai shi mai hankali shi ke tsarawa kansa da al'umma mafita. Kaga mu da aka faɗi zaɓe, ai kaga ƙuri'un da muka samu, ni na san ƙuri'ar da muke da ita a Najeriya ta ninka ninka wannan ƙuri'a da aka samu. Idan ka je ka duba duk wanda ya je ya zaɓi wanda ya zaɓe mu, ya san logo ɗinmu bai fito ba. Logo ɗinmu ba sa NNPP ba. Wannan kaɗai idan muka je muka kai ta ƙara ya isa a rusa zaɓe. Shi ne haɗari na ƙarshe na siyasa, a ce ba a sa ka ba ko ba a sa ka yadda kake ba. Saboda ma'ana an cuce ka kenan. Ma'ana ana zaton da ka fito sosai da ma wataƙila kai za ka ci zaɓen. Amma ba mu kai ƙara ba. Mutane sun zo lauyoyi su ka kai ƙara a rusa, to shi kenan a rusa. Mu ne muka yi na huɗu, sai kuma waye ci? In an rusa an sake zaɓen, shi ya sake ci ko wani ne zai zo ya sake ci, kuma mu me tsakaninmu da wannan mutanen? Saboda haka muka tattara muka ce mun bawa Allah, mun haƙura. Ai wannan tana ɗaya daga cikin abin da ya sa su kansu APC ɗin shugabanninsu masu hankali suke cewa ya kamata su yi magana da mu. Amma fa a nan a jihar Kano, wanda ma ya ci aka yi takarar da shi ya ce ya yarda ya faɗi. Amma su saboda gaba sun ce su kaɗai ne fa suka kai ƙara ta fati, ba fa sunan ɗan takara. Ka san duk ƙarar duniyar nan ta kirki akwai ɗan takara wanda in ma an ciyo zaɓen shi za a ba, an ce su ne suka ci. To shi ya ce ya haƙura, shi bai ya faɗi zaɓe. Amma saboda tsananin gaba Shi ya ce dole sai an sa, sai ya kai ƙara. Ma'ana yanzu ka san mu da ba gwamnati da mu ba, mu ba kuɗi ne da mu ba. An yi zaɓen nan an sha wuya. Yanzu muna nan muna ta karo karo. Wannan lauyoyin duk wanda ka je ka ce zo ya maka shari'a san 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 ɗin nan, ba zai maka kyauta ba. Muna ta neman ina za mu samu mutane za su taimaka mana. Mafi yawan mutane yanzu ka je ka ce zaɓe sai a baka taimako, amma shari'a wani ma bai san kana yi ba. Mutanen nan duk abin da muke da shi muna nan muna haɗa muna biyan alƙalai da amin lauyoyi. Ai kaga yanzu da yake zagin Bola Tinubu a cikin ƙasar ɗin nan da ake ta yawo da shi da tsakaninsa da Masari, ai kaji har ma magana yake yi, ya ji labarin ana mitin dan za a yi sikatalin a kashe shari'ar da shi ya kai mu. Ka duba ne ya ɗauki muhimmancin shari'ar. Har da ma mun yi magana za a ɓata wannan shari'a, ma'ana za a ban mana. Wannan gaba ina za ta je? Duk wani mai hankali a jihar Kano ya faɗi zaɓe ya haƙura. Ni ma na faɗi 2003 na haƙura. Rimi ya faɗi ya haƙura. Mutane da yawa waɗanda suka faɗi wanda muka kayar, Magaji Abdullahi 1999 bai je kotu ba. Duk abubuwan nan sun zo sun sa gaba, ba ma da Rabi'u Kwankwaso ba, ba ma da NNPP ko Kwankwasiya ba, a'a da jama'ar jihar Kano gabaki ɗaya, kuma yaƙi yake har ƙarshe. Su ma wancan manyan yaƙi yake ne musu rashin kunya.
Amma suna ganin kamar za su samu nasara a kotun da aka yi, tunda har yanzu suna ganin cewa akwai zarge-zarge da ake yi na cewa kamar an dangwala ƙuri'a ba tare da an ga wato stamfi a bayan ƙuri'a ba. Ba ka ganin irin waɗannan
Da haka suke ta faɗa. Duk abin da suke faɗa duk zancen banza ne ai. Da yanzu yaushe ne har yau, har jiya fa wata gada suke ma ba za a rantsar da Abba ba. Suna propaganda zuwa abin nan, kuma da yake sun samu magoya ba waɗansu kawai shawaraki suna ganin cewar kamar da gaske ne. Yanzu gashi nan ya tsaya ma ya bayar, waɗansu na ji kamar suna cewa ma ya gudu ya bar jihar, ba zai tsaya ya ba Abba mulki ba. Tun da aka zo ma dimokuraɗiyya a jihar Kano, gwamna ni na karɓa, ni na bayar, ko ni kowa yake bayarwa. Ƙarfe 8, ƙarfe 9 daga can ake karɓa a tafi. Yanzu ya gudu ya ce yanzu labarin da muke ji shi ba zai iya tsaya ba, saboda ba zai iya kallon mutanen Kano rana a tsaka ya ce zai ba da mulki ba, domin bai taɓa shirya.
Ana kallon uzurin rantsar da shi zaɓaɓɓen shugaban ƙasa wanda su suka yi ruwa suka yi makarbiya aka tabbatar da shi a matsayin shugaban ƙasa. Shi sa yake so ya tafi can domin ya je bikin nasu.
So sai kai magana da shi ya baka, ka zo ka ba Abba tunda ya tafi.
Our Excellency, ana ganin kai magana cewa gwamnatin jihar ne sun gayyace ku domin ku ba su irin kamar shawarwari akan yadda su kama aiki a gwamnatin su. Bayan kwana biyu kuma an goka a jihar Kaduna, gwamna yana shiga da baya gayyace ka nan. Wancan gwamnoni yayin jam'iyyar APC ne, kai kuma ba jam'iyyar ku ɗaya da su ba. Me hakan yake nufi kenan? Tunda su ma suna da shugaban ƙasa da mataimakinsa, amma ko dai sun tsallake sun gayyato ka.
Daraja. Ai shi wannan tsari da kake gani, wannan tsari da kake gani na wannan ya ce ka zo, wannan ya ce ka zo, ko mutanen nan kai ka san ba mahaukata ba ne, ko mutanen nan sun san ba jama'iyyar ku ɗaya ba, kuma kai dama sun kowa ya san ba za ka je ka ce ku gayyato ni ba. Su ne suka yi lissafin su fa, suka ga ya dace su kira ka. Waɗansu da yawa ma sun kirawo a wannan tsakanin, amma saboda hidimomi da muke da su a nan ba za mu samu damar zuwa ba. Kuma wannan ta nuna maka cewar kamar inda muke da wa'annan maƙiya na al'umma da muke tare da su, to ɗaya ɓangaren akwai masoya. Masoyan nan suna nan a cikin wannan jam'iyya ta APC, kuma suna nan ma a cikin jam'iyyar PDP. Saboda haka wannan gayyata darasi ne. Su gayyato ka mutane masu daraja irin su ‘yan Rufa'i, su zo su ce kai ne kai ka zo, ungo almakashi riƙe ga na riƙe maka su fi ka yanka. Kai kana sa abu ƙarami ne? Abin ba ƙarami ba ne. Saboda haka ba abin da muke cewa da Allah sai godiya bisa ga yadda ya kawo wannan daraja. Kuma wannan daraja ni a gona tana da alaƙa da jihar Kano ita kanta. Wannan jihar Kano ɗin albarka da daraja da take da shi ba ƙarami ba ne. Saboda haka muna godiya da Allah da ya yo mu a wannan jiha. Ko muna gode wa iyaye, ‘yan uwa, abokai da suka ɗora mu a kan layi wanda yake mai kyau, wanda yake da mai sanka da mara sanka.
In dai ba ƙiyayya ce ta yawa ba, so yake yi ka zo a ce kai nasa ne. Saboda haka muna godiya ga Allah.
Your Excellency, baya-bayan nan sai muka ji sabuwar gwamnati mai shigowa ta ba da shawarwari na tsaida wasu gine-gine a nan jihar Kano. Gwamnati mai barin gado kuma tana buga ƙirjin cewa ta ƙawata jihar Kano yadda kowa ya shigo zai yi alfahari da irin gudunmawar da ta bayar. A gefe guda kuma ana ta kiraye-kiraye cewar matasa za su samu wurin. Ba mu sani ba ko akwai wani shiri a ƙarƙashin ƙasa wanda a iya zargin za a iya dawo da jihar Kano hannun agogo baya.
To, ina ganin ba ɗan ƙwairo ne yake cewa kowa gyara ya sani, kowa ɓata ya sani. A jihar Kano, musamman shekara ta 2015 da zan tafi, ban taɓa tunanin wani gwamna zai zo jihar Kano ya yi rashin mutunci da daraja ko mutane su zura masa ido ba kamar inda muka gani a jihar Kano. Duk wani abin da ka sani, doka ta tsarin gari, doka ta tsarin zaman takewa da duk abin da ka sani an kashe shi. Yanzu badalan nan, mutanen da suka kirawo ni wanda suke cewa a shirye suke su ba da gudunmawa don Allah don Annabi a dawo da wannan, ba fa ɗan Najeriya ba, kuɗi za a kawo. Wannan ma gine-ginen da kuka gani a duk ƙasashen waje ne suka zo suka kawo kuɗi. Ba 'yan Najeriya ba, ba ma baƙar fata ba. Sun damu da wannan, amma mu a nan babu wani wanda ya damu. Wani yana nan sai ya zo ya jibga gidansa, shikenan sai ya wargatso masallaci ya ɗora wai kar ka zo, wai za ka taɓa, a ce ka taɓa ɗakin Allah. Saboda haka ne kai baka san ko addini ko baka san, kai in kana shugaba, kowa a ƙarƙashin ka yake. Kai ne kake ba da approval a yi masallaci, waɗansu gurin nan ka yi approval a je a yi coci. Kai kake bayarwa a yi gida, a yi asibiti, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. In kai kana shugaba, akwai abubuwan da dole sai ka yi, ka san ka ɓata wa waɗansu rai. Duk yawancin wannan shine 1999 zuwa 2003. Sai ka ji wani ce, ai Rabi'u Kwankwaso, ai shi baya jin maganar manya. To manya ka zo ka je ka jibga gini a kan tsakiyar hanyar mutane. Saboda kai ni ka raina ni, ba zan ce ka kwashe kayanka daga gurin ba. Duk waɗannan abubuwa ne suka jawo aka yi ta hayaniya. Amma da muka tafi bayan shekara 8, duk masu hankali suka gane wannan tsarin na gyara ƙasa shine gwamnati. Ai dawowa muka yi da a ƙarƙashin PDP da shi wannan shirman da ya ɓata ƙasa, duk haka muka dawo. Jama'a suka zaɓe mu a jihar Kano. Saboda haka ni a sani na, duk abin da za a yi a yi gyara, ni shi nake so. Yanzu in ka tafi ƙasashen duniya, har wasa muke yi. Duk inda ka shiga, in ka shiga France, na shiga Paris ɗin nan, a cikin mota sai ka ji wani ya ce, a ina ma za a yi wa Ganduje gwamnan Paris ɗin nan. Saboda gadin ne ga shi nan lif, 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 ko ina. Bin matasa da wuƙa, su ƙwace wayarsu, su ƙwace agogonsu, su ƙwace kuɗin jakansu da sauransu. Wannan abubuwa ne mulki ba zai yiwu da wannan tsarin ba.
Your Excellency, batu na rushe-rushe, akwai masarautu na gargajiya guda biyar da ka tabbata Umar Ganduje, Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ana ganin cewar idan gwamnatin Abba ta zo, za ta rushe waɗancan masarautu da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta ƙirƙira. Shin ya
Mutane suna ganin haka? Mutane suna ganin za a rushe? Kika ce? Na ji kamar ta ce mutane.
Haka dai ake ta wato
To me yake son ce? So kike ce Allah ya sa ko koyar Allah ya sa? To, an mun tambaya a kamar irin wannan, na ce to ni ban san abin da za a yi ba. Sai gwamnati ta zo za ta duba. Kuma shi kenan mutane suka ɗauka aka yi ta waye, za a cire wace ce, za a yi wane ne, za a yi menene. Haka mutane suka ta canja labari. Ni dai a sani na har yanzu ba a zauna an yi shawara cewar ga abin da za a yi ba. Kuma har da ake campaign ɗin nan, ni dai fa a ji na, ban ji gwamna ko deputy gwamna ko wani babba ya je ya ce zai rushe ko ba zai rushe ba. Abubuwan nan haka ake tafiya. Amma kuma abin da na sani ne, Duk abin da ya taso, ku gwamnati in aka yi canji irin wannan, especially mutane wanda suka shuka ƙiyayya, suka yi abubuwa da yawa dalilin ƙiyayya. To wannan kaga abubuwa ne wanda dole sai an duba. Da yawa mutane abin da ake sa a rage ƙiyayya. Yanzu kamar shi inda da hankali. Yanzu lokacin da na bar gwamnati shekara ta 2003 na faɗi zaɓe, har gidan Shekarau na tafi fa. Har falonsa fa na je na zauna ne masa murna. Ana ta kaɗe-kaɗe a waje, mu kuma mun taso daga gidan makoki. Amma haka na shiga na je ne masa murna. Shi a lokacin bai gane ba, zato yake Rabi'u Kwankwaso matsoraci ne. Zato yake na sace waɗansu kuɗaɗe sai an bincike ni. Haka ya zo ya sa bincike, aka ta bincike duka a banza. Bai kama abu guda ɗaya ba. Kuma har yanzu na sai na da littattafan da ya bincike. Ko ba jama'iyyar mu ɗaya da shi ba. Su ne yan PDP masu shekara masu ƙuri'a 15,000. Saboda haka abin da gwamnati za ta yi, sai ta zauna, sai ta duba da masu ba da shawarwari. Ni da ma inda na fi ƙarfi shawara ce ta ilimi, harkar ilimi nan zan fi ba da ƙarfin shawarwari da sauransu. Harkar ya take da suna masarauta kuwa, kin ga alamar rawani a kaina. Saboda haka ni kowanne na ne, ba ni da wani, ba wanda za a cire a sa ni, ba wanda za a rushe a sa ni, in an bar shi haka ma ba ni ba ne. Saboda haka ni ba ni da wani ƙwaƙƙwaran ra'ayin da za a ce gashi gashi, amma na tabbata za a zauna a duba a gani a ga me za a yi abin da yake ya fi dacewa da wannan lokaci.
To Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, akwai batutuwa da kuka ɗauko alƙawarurruka da dama ganin cewa idan gwamnati ta hawa a wannan gwamnati ta hau za a fara da su, musamman da kuka alƙawarin cewa kwana 100 farko za a gama waɗansu alƙawarurruka wanda wanda sun shafi talaka. Gashi kuma ana ganin cewar kamar akwai takun saƙa tsakanin ku da gwamnati, waɗansu na ganin cewa akwai yiwuwar a binciki wacce tsohon gwamnati take ƙoƙarin tafiya. Ya abin yake, za ku tsaya binciken ne ko kuma za a fara wancan aikace-aikacen da suka shafi talakawa?
To ni na sani wannan shugabanni suna da abin da Bature ke cewa capacity. In sun ga za su duba su ga me ya faru ko ya za a yi kaza. Saboda dai sun fito da tsari na ƙiyayya ba ƙarama ba kuma. Mu da muke da kunnuwa da yawa muke ji, mu muke mamaki. Jiya nan muna tare da waɗansu mutane da aka zo aka kawo wani labari. Wani kawai cewa yayi, to anya ko wannan ba almara ba ce? Kullum labari iri daban-daban. Wanda ya gama gwamnati, wanda yake ya kama ya fi kowa son a zauna lafiya. Kai da ka bari, kai ne ka fi son kowa a zo a zauna lafiya. Domin duk abin da za a yi na ɓatanci kai ba zai ji maka daɗi ba, ba za ka ji daɗinsa ba. Amma ka duba abin da yake. Dole sai an rigima ta ko'ina, ko kayan mutane a kwashe can, a ɗebi can, a yi faɗi sharri can, a zuba jita-jita can, a yi waye, a yi waye. Saboda haka ni na san akwai aiki da yawa, amma kuma na san waɗanda suka shigo ɗin da yake duk na san su, mutane ne ƙwararru kuma gogaggu. Na tabbata babu abin da zai zo ya ɓace musu.
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, akwai batun ayyuka da gwamnati nan ta zo ƙarshe ba a kammala ba ta kanta. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da kuma kokawar cewar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi watsi da abubuwan da aka ɗauko da shi tun da farko. Zuwa wannan lokaci akwai wasu shawarwari da za a ba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf idan ya rantsar da shi a gobe, irin ayyukan da wannan gwamnatin ta tafi bata ƙarasa ba za a ɗora a kansu tun da dai ci da jihar Kano ake buƙata yanzu.
Ƙwarai da gaske. Ai mu first term da muka zo muna gwamnati sai da muka sa kwamiti wanda muke cewa Abandoned Projects Completion Committee ƙarƙashin Architect Ibrahim Haruna. Haka da muka zo na biyun nan ma haka muka sake sa shi, shi ɗin dai ya tsaya da membobinsa. Nan muka gyara wannan gidan Ado Bayero ɗin da aka gama shekara da shekaru, aka soma shekara da shekaru. Wannan inda jami'a take za Ƙofar Nasara. Ta nan aka gama Block 5 a nan a Audu Bako. Ta nan aka gama nan Murtala Muhammad da library ɗin nan tun da aka lokacin aka kashe Murtala, lokacin Obasanjo ya fara ta. Aka zo aka batta. Da azuzuwa da sauransu. Ko da muka zo sai da muka tarar da Malam Shekarau ya fara azuzuwa guda 1000. An yi, an yi, an yi, amma ba inda aka je.
Duk 'yan kwangilan muka kira su, ba mu canza ɗan kwangila ko ɗaya ba. Wani ma nan kwana biyu ke bani labari, ya ce ai nasu ne a lokacin nan yayi a biya shi kuɗi, an ƙi a biya shi. Amma muka zo mu san ko nawa ba, muka kira shi muka ba shi kuɗi aka yi kaza ya gama, har ma muka ƙara masa wata kwangilar a kai. Saboda haka wannan ma duk wani aiki na alheri na jama'a wanda aka fara, ba ruwanmu da wannan. Ko Iblis ne, Iblis ba ya tafi ba, ko Iblis yana nan ne. Saboda haka dole za mu zo a yi wannan aiki a gyara shi, al'umma su amfana. Ai mara hankali wawa ya zo gwamna shine yake cewa guri kaza zan kashe shi saboda ba na son wani. Yanzu duk makarantun da aka karkashe, duk riguna kamfanonin na gown industry da School for Islamic Studies da aka yi ko'ina da technical schools ɗin nan, dukkaninsu in haushin Rabiu Kwankwaso kake ji guda nawa ne ni zan amfana da su? Ai na al'umma ne. Saboda haka in shawara zan ba su, shawara ta ita ce duk abin da aka fara na alheri to a yi shi a gama.
Mai girma sanata, kamar a wannan rana da kuma ake sa ran za a rantsar da zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Shekara kusan 23 ma, kusan shekarar 1999, kai ne kake jiran irin wannan rana. Mutanen Kano a wancan lokaci suka baka irin wannan dama. Tun daga shekarar 2019 kake ta ƙoƙarin Abba ya shigo ya zama gwamnan jihar Kano. Yau ga shi Ubangiji Allah ya amsa wannan addu'a ta ka, kana ɗaya kai ne jagora wanda ya kafa wannan. Mutanen jihar Kano da suka baka waccan dama suka ƙara baka, kuma yau suka zo ka tsaye da wani kuma ka tsaya kai da fata ga wani ya ci wannan mulki. Misali, kamar akwai wata iriyar kalma da kake ganin za ka iya furta mutanen Kano domin ka jinjina ko ka godiya da wannan, kuma kamar wani irin birni kake tunanin za ku iya mai da Kano ganin yadda ka kewaya ƙasashen duniya kake so ka kawo wani tsari tunda Kano cibiyar kasuwanci ce? Akwai wata ƙasa ko birni da yake kake ganin za ka iya sanya jihar Kano ta cinikayya da shi a kasuwanci?
To, kullum ko da wannan hirar nan da muka fara sai da fara godiya mutan Kano. Irin gudunmuwar da suke bani, suke ba mu gabaki ɗaya, gaskiya ba kasafai ake samun irin wannan ba. Mafiya yawan mutane wanda Allah ya ba su wata daraja, za ka ga a gida ba a ganin su da irin wannan daraja. Amma yanzu mu ka gani iyakacin ƙasa ma da za ka yi ka tafi har Kwankwaso Ward, iyakacin ƙarfinmu kenan. Saboda haka mun gode wa Allah, ko muna gode wa al'umma, ko muna daɗa tabbatar musu da cewar duk abin da za mu yi, za mu yi, ba za mu ba su kunya ba. Saboda kana ba da kunya shi kenan ka ba maƙiya dama su yi maka dariya, su yi wa ma mutanen dariya. Saboda haka Allah ya taimake mu shekarun nan da muka yi muna cikin wannan harka, ba mu taɓa ƙyale maƙiyi ya yi dariyar ba. Domin kullum aiki muke ba dare ba rana. Kullum ci gaba muke son mu kawo al'umma. Kuma duk mai hankali wanda Allah ya baka wata daraja, baka da wani ɓangare na farin ciki da ya wuce kaga ka daɗaɗa wa ɗan uwanka ɗan adam. Ka kyautata masa kaga ya ji daɗi. Wannan ita ce kai farin ciki na ƙarshe ga duk mai hankali mai daraja, abin da ya kamata ya gani kenan. Saboda haka muna gode wa al'ummar jihar Kano. Kuma tsarin da muka yi saiti, ai tsari ne na dama na cewar akwai Legas a kudu, akwai Kano a arewa. 1999 ina cin zaɓe, duk da na san duk abin da ya kamata a yi mun yi ƙoƙari daidai gwargwado mun yi, kuma shi sa ma mutan Kano suka zaɓe mu muka sake dawa. Amma Legas ɗin na je lokacin Fashola, muka zauna da shi muka yi ta abubuwa, suka yi ta turo mana mutane da shawarwari. Yanzu a nan muna da tsari na musamman, gurare da yawa wanda za mu tsara shi, wanda za mu haɗa kai da mutane waɗanda suke masu harkar gine-gine ɗin nan. Allah ya taimaki jihar Kano tana da daraja. Mutane suna ta shigowa daga ko'ina, maƙota da ƙasa da ma ƙasashen duniya. Akwai buƙatu da yawa. Yanzu a Kano ba mu da wani ƙwaƙƙwaran masauki ko hotel da za ka ce da shi wannan tsari ne na ike five star hotel. Har yanzu ba mu da five star hospital, asibiti wanda yake za ka ce a maimakon in tafi India ko in je in tafi Egypt ko wani guri ko Saudi Arabia, to gashi a gida.
Duk wannan mun tsara shi. Ina nan a jikin takarda. Amma mutane da aka zo aka hargitsa shi aka zama haka. Saboda haka za mu ba mutane dama. A Kano akwai mutane masu kuɗi, wani kuɗin ma bai san abin da zai da su ba. Amma da ka fito masa da wani hanya ya gani, za mu ware guri da za mu mai da shi kamar wani education city. In ka je Dubai duk da shi. Akwai wanda yake na lafiya, ɓangaren rukuni ne na guraren lafiya. Duk wanda yake so zai zo ya yi wani abu na lafiya, to shikenan sai a baka land, a baka ƙasa. Ka kawo tsari a ga akwatin ka, ka tabbatar ba ɗan 419 ne kai ba, ka zo ka karɓi ƙasa ka ajiye ta, shikenan ka bar wa yara ko wani abu. Za ka iya? Zan iya. To gashi nan ka je ka gina mana. Mu shekara kwangila muke saura shekara kaza, kafin shekara ina so in zo in buɗe gurin. Mu ga hotels, mu ga makarantu, mu ga asibitoci, mu ga abubuwa iri-iri. Kuma yayin da ake wannan, kaga aiki ya samu. Yara da fulamba ne da wane ne da kafinta da wane ne, kowa zai samu aiki. Kamar yadda muke aiki nan na Kwankwasiya da Amana da Bandirawo. Na tabbata duk wannan tsari na a cikin kundin su. Za a zo a bubuɗe, za a gama wa'annan guraren, duk abubuwa dai gashi nan wanda yake na alheri za a yi ƙoƙari a dawo da shi. Duk sanda ka buɗe wata dama mutum 10 suka samu aikin yi. Kaga alƙalami ne 10 ko? To ka je gurin sai ka ga mutanen. Wani ma sai ya ce ai daga ƙauyen ku yake. Wani ya ce ai daga tare muka yi makaranta da wace ce ko da wane ne. Sai ka ga ashe mutane ne. Haka ake yin gwamnati, kuma wannan ita take kawo ci gaba. Duk wani abu da za a zo na disorder, na abubuwa, matsaloli da sauransu, gwamna yana da kyakkyawan tsari wanda za a zo burinmu nan da wani lokaci. Duk da Lagos tana da wata dama da ba mu da ita. Duk gadojin nan federal government ce ta yi. Ga ta kusa da bakin ruwa, za a shiga jirgin ruwa, za a tafi ƙasashen duniya, mu a nan ba za mu shiga ba.
Suna da wuta kamar
Da wuta kuma an yi, wanda mu ma nan kaga wuta ai dole sai an zo an tsaya mu da haɗin gwamnati. Ai za muke tunanin ta ɗauro a tafi a je wajen gurin wancan mutanen. A je a yin ana raba mu ma ku ba mu namu. Ba za a zo shi kenan. Ka san mu yanzu wannan gwamnatin da za ta sauka da gwamnatin tarayya. Ai duk su wannan mutanen suka yi aiki. Mutum ɗaya minista uku, works, housing, power, shi kadai ɗan gata. Saboda shi an shafe shi da mai. Saboda shi ɗan can ne. Duk a nan wanda suke aiki a cikin nan sai lele ne aka ɗauke su.
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a baya ka yi maganar cewar kun ba da gudunmawa wajen kawo gwamnatin jam'iyyar APC. A yanzu da me za ku riƙa tuna ta duba da ƙarshen gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari?
To, gwamnatin Buhari dai ga ta nan ta zo, kamar dai mu ba mu gani a ƙasa ba. Ni ban ji maganarsa ba, amma ya ce ya ba da haƙuri ko? Cewar ba a yi daidai.
Ya biya.
Eh?
Ya biya yake.
Yafiya yake nema ko? Yawwa. To kaga yana neman yafiya. In ka ji mutum ya gama mulki yana neman yafiya, kai ka sa akwai matsala. Saboda haka APC wannan da muka yi dai ta shekara 8, mu dai a nan 'yan Kwankwasiya, kuma ko kana so ko baka so, saboda mu ne majority, da mai son mu da wanda baya son mu dole i yarda mu 'yan Kwankwasiya, tunda mu ne majority, mu ne kuma dimokuraɗiyya ake, ai mu ne Kano ɗin. Mu ba mu gani a ƙasa ba. Shi ne kawai maganar.
Excellency, akwai abin da ke damun iyayen jihar Kano duba da kayan mulki a auren 11 zuwa 20 ka aurar da zawarawa. Lokacin da gwamnatin Ganduje ta zo, mutane suna fatan za a haƙura da wannan auren zawarawa. Duba da inda ake ciki na talauci da abubuwa yawa, mutane ba su aurar da 'ya'yansu. Suna fatan cewa in mulkin ku ya dawo za ku ci gaba da auren wannan zawarawa. Shi yasa lokacin da suka dinga raba atamfofi da tsada suka ce ba za su karɓa ba, suna so su samu wanda zai zo ya aurar da 'ya'yansu. Wani duba za a iya.
Kana so ne? Kai ma za ka shiga? In za ka yi bukin, ka yi bukin tun yanzu, tun ga abban nan kyauta kana ganin sa.
Gwamnatin ka ta 2003 ta ƙaddamar da shari'a musulunci da kuma wasu ma'aikatan su tabbatar da cewa shari'a ta amma a fili yake cewa akwai waɗanda za a ce kuma masu alaƙa da makwabta da addini da ake ganin kamar akwai wata ƴar tsama tsakanin su da mabiya na ɗariƙar Kwankwasiyya. Me za a yi a wannan dawowa ta wannan gwamnati wajen ganin an sake inganta shi ɓangaren shari'a da kyautata alaƙa tsakanin
Ɓangaren malamai kake magana ko shari'a? Malamai? To mu kullum magana ta shine kowa ya tsaya inda yake. In kana malami ka tsaya wajen malami, in kana sarauta ka tsaya kan sarauta, in kana mai kuɗi ka yi harkar kuɗinka kai ta tarawa, in kana ɗan jarida ka tsaya ka ƙwarance ka samu daraja a jarida. Haka mu ma 'yan siyasa mu tsaya nan. Duk wani ɗan siyasa da kaji ya sawa kansa malam, ta ina ka zama malam? Kana harkar siyasa an tafi tun safe har dare ko tun da magariba da ƙyar ka za ka kwanta sai wajen asuban ma bacci na ɗauke ka, wataƙila kai sallah, wataƙila kuma ma sai gari ya waye. Ka ce wai kai malam ne, kai ta ina? Me ka sani ma a ciki? An shi malantaka wani sashi ne daban ko na addini ko na zamani wanda mutane ne suke ta bin wannan tsarin. Shi sa ai yawa, saboda haka kowanne da irin tsarin da ake so ya bi. Yanzu misali duk malaman da suke ta zagin mu, mutum ya je ya hau mumbari yana zagin mu ko yana faɗan sunana ko na Abba ko na waye kana zagi. In ka tambaye shi wai kai malam me ka taka? Ko kai waye kai? Ko daga wace ƙasa ka zo? Ko kai ɗan waye kai? Wannan yaran kana zaton suka je za su ƙyale ka ne su zauna sun tsaya a bayan ka kana ka juya gabas kana kallo? Me za ka yi to? In an ce ma kar ka zo masallacin me za ka yi? Ko muna da gwamnati ko ba mu da gwamnati? Dimokuraɗiyya ce fa. Saboda haka kai malami ka ja mutuncinka ka ja darajarka, amma saboda siyasa akwai samu wasu sun zarme sai ka ga mutum ya hau ya tafi ina neman ina zagi Rabiu Kwankwaso. Me ya haɗa ka da ni? Wace hanya ce ta zo na zama da kai? In mun zo da sau 100 muna tare da kai, in azahar ta yi cewa zan yi kai limanci, ni ba zan ce zan limanci ba. Kai kuma na tafi hawa diro dama ba zan ce zo mu tafi ba. Ta ina muka haɗu da kai? Suna nan duk yanzu garin da na tabbata duk yanzu jikinsu ya yi sanyi. Saboda wanda suke sata kuɗin mutane suke ba su yanzu ba sa nan. Waɗanda suke zagin yanzu mu ne. Mu a ɗan siyasa ba ma son rigima da kowa. Wanda ma za ka zo kai rigima da shi akan aikinka na gyaran aikinka da Allah ya baka jama'a suka zaɓe ka, wannan maƙiyan ma sun ishe ka. Manta za ku ga na karkaɗo waɗansu kai zo ku yi mai tsiya nan, kai wannan za ku zo mai tsiya. Saboda haka duk wannan abubuwa darasi ne ga mutane da yawa. Mu yanzu muka zo muka ce oke, to yanzu mun tashi za mu yi ramuwa, mu ma za mu hau namu mambarin mu zaga ko za mu yi dama. In yanzu alƙalai da yawa yanzu a nan garin wanda ke suna nan har yanzu sunansu masu ɗaura yan Kwankwasiya. To kuma yanzu ga mu mun zo, sai kuma a yi yaya, ko ma'aikatan gwamnatin jiha ne, ta ina mutum zai je ya ɓuya ƙarƙashin gado za ka shiga ko kuwa ina za ka je ka shiga? Waɗansu na nan ma'aikata ne, famanan sakatare wane ne wane ne, duk wannan ɓarnar da su ne malaman da suka yi ta, yanzu ina za su je su shiga? ‘Yan kasuwa suna nan duk abin nan da ake cewa kar a yi, su ne suka tafi suka je suka sai duk guraren nan da ake cewa kar a taɓa ta, kar a taɓa su na gwamnati, su kuma yanzu ya za a yi da su? Saboda haka duk wannan abubuwa da yake ta faruwa darasi ne, muke fatan kuma zai zama darasi nan gaba a samu gyara yadda yake kowa zai zauna lafiya.
Lokaci ya riga ya cin mana, amma dai kafin sannan akwai ragowar tambayoyi guda biyu. Da farko dai akwai tambaya dangane da yadda magoya baya suka shafe shekaru 8 suna azumi, yanzu an samu gwamnati. Galibin su akwai masu yaƙini cewar Allah ya kawo dama, kuma an shiga gidan gwamnatin an hango cewa asusun ba komai. Ga batun rabe-raben mukamai haka na iko, akwai wani jan hankali da kake da shi ne dangane da magoya baya da suka shafe shekaru 8 suna azumi da dama ta samu?
To, kullum abin da muke gaya wa 'yan uwanmu 'yan siyasa da sauran al'umma da suka samu dama suka shigo gwamnati, shine su sani gwamnati fa ba kasuwa ba ce da take ke aje a tara kuɗi. Da yawa waɗanda suka shiga sai ga mutum ya yi kwamishina a gwamnati, da gwamnati ta sauka ko an samu wata matsala da ita, da farko zai ce bai samu komai ba, bayan ko ba gaskiya yake faɗa ba. Duk wani wanda ya shiga nan ka je gidansa zaka ga bambanci. Wasu da yawa wanda na sani 1999 in ka je gidansu kujerar da suke zama sosanta inda ka san garin ɓeraye ne a gurin. Amma sun yi gidaje ko sun yi kaza sun yi kaza a hakan ma su gani suke yi sun da ba su kai Aliko kuɗi ba, su ba su samu kuɗi ba ko an hana su sata.
Da yawa kuma ba su ga cewar wannan hana sun da aka yi kuma shine zaman lafiya ba. Yanzu wannan mutanen ta'adin da suka yi, in ka ƙyale su kaɗai ma da Allah, ma'ana kai musu Allah ya isa, wulakancin da za su shiga Allah kaɗai san iyakarsa, domin ta'adin ya yi yawa. Saboda haka duk wanda zai shiga wannan gwamnati, tunda shugabanninmu da suke gwamna da mataimakinsa da sauran mutane sun ce za su bi tsari na inda aka taso. Saboda haka duk wanda aka ba shi dama ne ya yi riƙe wani mukami, to ya ɗauka ya zo yi wa al'umma hidima. Yanda yake duk abin da Allah ya bashi na albashinsa da alawus ɗinsa, ya gode wa Allah. Kuma babban abin jin daɗi, yanzu ka tambaye ni Rabi'u Kwankwaso na da aikin yi, kai ka san ban da shi, ko ka san na da aiki, ban na aikin komai. In ka tambaye shi Malam Abba yanzu saboda Allah aikin me kake, shi ma ba shi ba yanzu babu wani aiki. In ka tambayi comrade, in ka tambayi Sagagi, in ka tambayi chairman na party, gara ma su suna chairman na party, amma dai wannan ba aiki ne na gwamnati ba, aiki ne wanda yake na jam'iyya. Saboda haka sai kuma Allah ya kawo aikin gwamnati, zaka samu albashi, zaka sa gari zai waye, ka fita ƴaƴanka ma suna cewa a dawo lafiya baba. Duk waɗannan abubuwa ne na ci gaba. Saboda haka gara ma da kai wannan tambayar, ya kamata duk wanda zai zo ya san sabis, zai zo yi wa mutane hidima. Ba za a zo wa'annan mutanen muna gaya musu ɓarayi ne su, kuma shikenan kuma sai ku zo ku zuba kuɗaɗen jama'a a gaba, kuma ku je ku kama ɗiba. Duk wannan abubuwa ne kuma ba alheri ba ne. Inda alheri ne da kafin su zo mu muka fara da mun ɗiba, kuma da mun ɗiba da sun ga abin da ya biyo ba, da ba mu ɗiba ba gashi muna zaune lafiya. Wa'annan ɗin da suka ɗiba duk inda ka je su suka sai guri, su ne da hotel, su ne da asibiti, su ne da waye, su ne da gashi nan ko ina abin ma tsafta babu. To amma saboda muna cikin al'umma waɗanda ba su da tarihi, muna cikin al'umma waɗanda suke zuciyar mutane mafiya yawa ita ma gurɓatacciya ce. Idan ba haka ba, ba yanda za a yi kana da aboki ko kana da waye yana ɗiban kuɗin hukuma, ka je asibitin nan ba wuta, ya mace za ta haihu babu kayan haihuwa, kai mutane za a yi kaza babu wata halin da za a yi, wannan na fama da hawan jini, sukari ya dame ta, ya dame shi, kafarsa ɗan yatsa ya gutsire, ba yadda za a yi a tafi aje a kula da su saboda wani matsiyaci ya kwashe kuɗi. Duk wannan abubuwa ne dole sai mun tsaya mun duba an yi abin da yake ya dace. Saboda haka muna gode wa mutanen jihar Kano, ko muna son mutanen jihar Kano mu ma su gode mana saboda raba su da ƙaya. In banda wannan tafiya ta mu ta Kwankwasiya, na gaya maka wa'annan lalatattun mutanen yadda za ka yi ka yarfe su, ka tsigo su daga cikin shan jini da suke wa mutanen jihar Kano, to abu ne wanda yake mai wahala.
Mai girma tsohon sanata na Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, batu ake na wanda za su taya shi kansa zaɓaɓɓen Gwamna Abba Kabir Yusuf a ma'aikatan gwamnati. Wani shiri ko kuma wace shawara za ka ba wa shi kansa zaɓaɓɓen gwamna, duba da baya ma'aikatan gwamnati sun sha cire-cire na kuɗaɗe na gaira ba dalili? Wani shiri kake ko kuma wani shawara za ka ba wa shi kansa zaɓaɓɓen gwamna wajen kyautatawa su kansu ma'aikatan gwamnati?
To gaskiya ma'aikatan gwamnati kamar kowane sassa na al'umma sun sha wuya. Albashi ba a san kansa ba, abu za a baka, an sa wani consultant duka na ƙarya su kwashe kuɗin wance, su kwashe kuɗin wane. Albashi gashi nan dai abu halhalu kamar kowane sashi. Burinmu shine Allah ya ba su dama, saboda duk wannan harkar duk kyakkyawan niyyarka in ka fara aiki wato a tsari da aka nakasa. Sannan muka tafi 2015 babu wani bashi da muka ciwo banki, babu wani bashi da zaka ce gashi ko jihar Kano ana ta yankewa. Amma yanzu fa, ai yanzu ba su suka sai sun shiga magoban in suka zo aka dankaro musu takaddun da wannan mutane suka ci bashi. Ina fata za su gaya mutanen jihar Kano don kowa ya gane. Saboda akwai tunani yanzu mutane gani suke kuma daidai ne in Abba ya hau gobe in Allah da matsaloli sun warware. Haka ne, mu ma haka muke so. Amma akwai wato taraku da gwamnatin Ganduje ta kafa a jihar Kano. Suna sani, kai mamaki wannan ƙiyayya da mutane ta mene, me ya faru, kuma ko yaya ne kamata a ce an yi haƙuri an bauta wa al'umma. Saboda haka na tabbata Abubuwa wannan gwamnati za ta yi baki iya iyawarta, kuma iyawan tata na tabbata in Allah ya yarda bayan shekarun nan da za ta yi huɗu huɗu sau biyu ɗin nan, in Allah ya yarda in za su tafi waɗansu su shigo, na tabbata mutane za su yi ta wato tunanin ina ma za a ci gaba, kuma Allah da za a ci gaban domin waɗansu wa'anda aka yi da su kuma wa'anda suke ba maciya amana ba, in Allah ya yarda za su zo su riƙe abubuwa a jihar Kano yanda yake kowa al'umma za su samu sauƙi. Ni na sani ba a Kano ba, a Najeriya akwai isassun kuɗi. Ko sanda nake takarar shugaban ƙasa na faɗa da Turanci, na faɗa da Hausa, na gaya al'umma ƙasan nan akwai arziki. Allah ya ba mu waɗansu mutane ne azzalumai na ƙarshe wanda kansu kawai suke so.
Muna godiya ƙwarai, Excellency. Muna da tunatar da kai cewa dukkanin waɗannan kafin yaɗa labarai da suke gabatar da wannan shiri suna taya ka murna, kuma dukkaninsu zuwa suke suka ba da gudunmawa ta kyauta domin ɗore wannan gwamnati. A madadin dukkanin abokan aiki irin su a Injiniya Yakubu, Jabir Alɗan Abba, Aminu Abdullahi Kima, Shehu Bala Kabara daga Arewa, Aliyu Siyara Hassan Aminci, Idris Muhammad Abu Express, akwai Abdul Zakar Kinga, Kanawa FM, akwai Fatima Mama Aliyu Premier, Bashir Shafa'i Freedom, Ibrahim Dan Masani Nagarta Radio, Ibrahim Shehu DITV Kaduna, akwai 'yan social media Kwankwasiya Reporters, Shazali Sale Farawa, Aminu Radio Facebook, akwai Abu Gida Gida TV, Salisu Kosawa, akwai Awwalu Halin Rogo da kuma TikTokers na jam'iyyar APC, akwai mutane irin su Alhaji Awwalu Gandu, Nasiru da Kawaki Isa. A madadin su kam Abubakar nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.